To, kamar da gani, zan cire wannan $10 zuwa ga account ɗin. Saboda ka tsaya ka kasance da ni tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna maka yadda zaka cire duk kuɗin da ka samu a wannan application ɗin. Idan baka kalli bidiyon da muka yi a baya akan yadda ake samun wannan application ɗin da yadda ake tara kuɗi ta wannan application ɗin ba, buga games kawai mutum zai dinga yi, sannan kuma sai ka samu wannan kuɗin. To, zan ajiye maka link bidiyon a description, ko kuma ka tsaya in ka gama kallon bidiyon nan za ka ga hoton wani bidiyo ya fito maka, sai ka kalli bidiyon. To, da fari da bayan ka shiga application ɗin, za a nuna ma kana wurin game ne. Wannan game ne ake bugawa ake tara kuɗin. To, saboda haka in nan ɗinka ya kai daga point 100,000, shine zai kama dubu wannan $10. Saboda haka sai ka danna kan wannan alamar point ɗin kamar haka. Bayan ka danna shi, sannan sai ka danna withdraw da yake nan wajen. Kana danna withdraw, ka danna Met Wallet. Yawa, yanzu sai ka danna akan email ko kuma ka danna more option, za su nuna ma phone number, sai ka yi amfani da number wayar ka idan kana so. Amma ni dai yanzu zan yi amfani da email, saboda za ka buɗe sabon wannan wallet ne mai suna Met Wallet. Saboda iya ta Met Wallet suke tura kuɗin. Daga Met Wallet kuma za ka samu damar da za ka tura kuɗin zuwa Binance ko Bybit ko OKX ko wani irin exchange ma dai. A taƙaice za ka samu damar da za ka tura wannan kuɗin. Daga nan kuma za ka yi P2P, sai a tura ma naira zuwa ga account naka na banki. Saboda haka yanzu dai sai ka danna email misali kamar haka, sai ka rubuta email wanda kake so ka yi amfani da shi, sannan sai ka danna next. Yanzu dai za su tura ma confirmation code a email din. Saboda haka sai ka shiga email din ka duba code din, sannan sai ka rubuta shi a nan. Idan ma wannan sekonnin sun kai ƙarshe ba tare da an tura ma ba, za a nuna ma resend a nan, sai ka danna resend din, za a sake tura ma sabon code, sai ka sa code din, sannan ka danna next. Yawa, bayan ka danna next, yanzu a nan sai ka danna ka zaɓi country ka, sannan a nan kuma sai ka ƙirƙiri password na shi wannan Met Wallet din, sannan a nan ka maimaita shi sabon password ɗin kan wanda ka sa a nan kenan, sannan sai ka danna nan wurin next. To yawa, daga nan sai ka danna authorize da yake nan wajen. Yawa, sannan yanzu sai ka danna confirm. Yawa, kana danna confirm, za su nuna ma a nan gashi nan Met Wallet, za a rubuta ma email address din a nan. To, saboda haka yanzu sai ka danna kan shi kamar haka kafin nan ka yi withdrawing din. Yawa, kana danna kan shi, sai ka danna nan alamar ita settings kamar haka. Sannan sai ka danna nan wurin payment password, sai ka danna got set kamar haka. Sannan yanzu a nan sai ka ƙirƙiri, ok, kafin nan ka ƙirƙiri wannan din, za su tura ma confirmation code a Gmail ɗinka. Saboda haka sai ka jira. In an tura ma code ɗin, sai ka rubuta code ɗin a nan, sannan ka danna next. Idan sakonnin nan sun kai ƙarshe ba tare da an tura ma ba, za a nuna ma resend a wurin, sai ka danna, za a tura ma sabon code, sai ka rubuta shi, sannan ka danna next. Da yawa, bayan ka sa confirmation code ɗin, yanzu sai ka ƙirƙiri pin na transaction. To, saboda haka bayan ka gama, za ka danna kaman haka. Bayan ka danna kaman haka, yanzu za ka danna nan wurin basic level ɗin nan na farkon nan kamar haka. Yawa, bayan ka danna shi, yanzu a nan sai ka danna ka rubuta sunanka na farko. Idan kana amfani da suna guda uku, a nan kuma sai ka rubuta sunanka na tsakiya, a nan kuma last name. Idan kuma suna biyu ne, a nan sunanka, a nan sunan mahaifi, a nan gender, in namiji ne wannan male, in mace ce wannan female. A nan kuma sai ka sa date of birth ɗinka, sannan sai ka yo ƙasa, a nan sai ka sa address ɗinka, sannan ka danna submit, sannan sai ka danna confirm. Yawa, bayan ka gama yin verifying na farko, idan ka duba daga $10 har zuwa $50 za ka samu daman da za ka shirya shi kullum. Wato limit ɗinka shine kuɗin da za ka iya shirya ko dala dubu nawa kake da shi misali a wannan application ɗin, wannan wallet ɗin mai suna Met Wallet. To, sai dai ka rinka cire dala 50 50 kullum. Idan kuma kana so ka yi upgrading zuwa dala 5,000, gashi nan a nan, wannan kuma dala 10,000, shine za ka ƙara yin verifying, wato za tambaye ka irin su NEPA bill ko irin su ID card da sauransu, ka gane, su ne bayanan da suke nema na wannan da wannan. To amma dai wannan daga dala 10 har zuwa dala 50 shine. To, saboda haka yanzu idan kana son cire kuɗi, misali in ka yi withdraw daga can, za a sama kuɗin a nan. To, in an sama kuɗin a nan, kana so ka tura shi a Binance ko Bybit, za ka danna nan wurin cash out kamar haka. Bayan ka danna wannan cash out, sannan sai ka zaɓi ta inda kake son tura. Za ka iya sa namban kati, namban wannan ATM card ɗinka nan, ko ka amfani da wannan ePay ko kuma USDT TRC20, amma dai wannan ya fi sauƙi. Ka danna kan shi kamar haka. Yawwa.
To yanzu dai a nan za ka shiga irin Binance ɗinka ne ko Bybit. Misali, kana shiga Bybit ɗinka, in dai da Bybit kake amfani, za ka danna nan wurin deposit kamar haka. In ka shiga kana home, za ka ga wurin deposit a nan, sai ka danna shi deposit. Sannan a nan wurin searching nan sai ka danna kai searching USDT, USDT kamar haka. Yauwa, gashi nan ya zo wannan na farkon nan, sai ka danna kan shi. Za a nuna ma wannan shine Tron TRC20. USDT ne amma Tron TRC20. Yauwa, bayan ka danna kan shi za ga wannan ɗinka nan, wallet address ɗinka nan. Saboda haka sai ka danna nan alamar ɗin ta copy. Yanzu ka copy wallet address ɗinka na USDT network ɗin Tron TRC20. Yauwa, to saboda haka yanzu sai ka yi minimize. Yauwa, misali ma daga nan idan ka duba, gashi nan a sama an sa USDT deposit, sannan network fa sai aka sa Tron TRC20. To yauwa, bayan dai ka tabbatar da haka ne, sai ka dawo cikin wannan application ɗin kamar haka. Idan ka duba, su ma dai gashi nan anan sun rubuta USDT address TRC20. Saboda haka anan sai ka danna kai pasting shi wallet address ɗin. Bayan ka yi pasting, idan ka duba minimum withdraw dai shi kamar $10 daga nan ɗin ma. Saboda haka bayan ka yi pasting wallet address ɗin, sannan sai ka danna nan wurin done. Yauwa, kana danna done, za ga gashi nan an ma saving a sama. To yanzu duk lokacin da ka tashi kana son yin withdraw, idan an sama kuɗi a nan, idan ka duba gashi yanzu cash out button ɗin ma ya bayyana da kyau. Idan kana da kuɗi a nan, kana danna nan wurin cash out kamar haka, to za ka ga wannan. Yauwa, gashi nan anan ya zo. Kawai kai tsaye sai ka yi amfani da shi. Anan za ka rubuta adadin kuɗin da kake son cirewa, sannan anan za a nuna ma charges ɗin da za su ɗauka, sannan kuma sai su nuna ma kuɗin da za su saka maka, sannan sai ka danna submit. Amma dai don ka duba minimum withdrawing ɗinsu shine $10, dole sai ya kai dala 10 ake cirewa. Saboda haka yanzu bara mu koma wannan Gemgelan kamar haka. Bayan mun dawo Gemgela, to yanzu sai mu danna nan wurin withdraw kamar haka. Bayan mun danna withdraw, bara dai ya gama loading. Yauwa, gashi nan idan ka duba an ce applied successfully. Saboda haka kai za mu danna nan wurin go to my wallet. Amma dai yauwa, gashi nan ma idan ka duba an rubuta review within 24 hours. Wato dai kafin su tura mana wannan kuɗin za su yi wannan review, kuma review din zai iya ɗaukan 24 hours. Amma dai ba dole ne sai ya kai 24 hours ba. Daga yanzu dai zuwa 24 hours guarantee za su yi reviewing, sai su sa mana kuɗin a Mate Wallet. Saboda haka yanzu za mu danna go Mate Wallet kamar haka mu gani. Wa bayan mun danna shi, gashi nan dai ba a sa ba. To bayan dai ƙanƙanin lokaci, daga nan dai zuwa 24 hours guarantee a nan za a sa mana kuɗin. Kuma ana sa mana kuɗin, in mun danna cash out za a tura mana shi a Bybit ɗinmu. Sannan daga Bybit kuma, in baka san yadda za ka yi ka yi wannan P2P ka sayar da shi dolan ba, sai a tura ma naira ba, to mun yi bidiyo akai, kuma shi ma hoton bidiyon zai fito maka a ƙarshen bidiyon nan. Saboda haka sai ka kalli yadda za ka yi P2P a shi Bybit ɗin, sannan sai a tura ma asalin naira a account naka.